بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
Walamma jaa Isa bil bayyinati, lokacin da Annabi Isa alaihi salam ya zo musu bil bayyinati da hujjoji, su ne dangin mu'jiza da ya zo da su wanda ke nuna shi manzo ne aikakke da Allah ya aiko shi. Kana ya ce da su qad jitukum bil hikma, hakika na zo muku da hikima, shine bayanin hukunce hukunce na halal da haram, abin da ya dace ku yi da abin da ya dace da abin da bai dace ku yi ba. Wa li ubayyana lakum ba'd alladhi takhtalifuna fi, kuma na zo ne dan in bayyana muku sashin wani abin da kuke yin saɓani a cikin sa. Waɗansu malamai suka ce ba'd a nan bi ma'ana kull, kamar yadda muka faɗa can a cikin suratul Ghafir, wa in yaku kadiban fa alayhi kadhibu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum. Al-ba'd bi ma'ana al-kull. Na zo ne dan in bayyana muku duk abin da kuke saɓani cikin sa. Da haka fattaqullaha, ku tsoraci Allah ta'ala, wa atiquni, kuma ku yi mun ta'a. Inna Allah huwa rabbi wa rabbukum, lalle Allah shine Ubangiji na kuma shine ubangijin ku, fa'budu, da haka ku bautata masa shi kadai, kar ku hada shi da wani. Hada siratun mustaqim, wannan shine tafarki wanda yake madaidaici.
واختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. هل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
فاختلف الأحزاب من بينهم. الأحزاب جمع na حزب، حزب kuma ƙungiya kenan. فاختلف الأحزاب, sai kungiyoyi da ke bin addinin Annabi Isa sai suka saba, min bainihim, tsakanin su da juna. Fa wailul lil ladina zalamu, lalle azaba ta tabbata ga waɗanda suka zalunci kawunan su, min azabi yawmin alim, dangane da azabar yini wanda yake mai radadin gaske. Ma'ana sai suka saba da juna, wato su Kirista sun saba da juna game da sha'anin Annabi Isa alaihi salam. Hadisi ya tabbata riwayar Ibn Abi Hatim da sanadin da Ibn Kasir ke cewa sanadi ne sahihi ko tantama babu. Annabi Isa alaihi salam bayan ya kira mutanen su zuwa ga addinin Musulunci, suka ansa masa, an samu zaratan mabiya, su ne alhawariyun. Dan lokacin da ya zo ce man ansari ila Allah, wane ne zai taimake ni wajen isar da addinin Allah? Qala alhawariyun nahnu ansarullah. Sai alhawariyun, tatattun mabiya, zaratan mabiya, suka ce da shi nahnu ansarullah, mun yadda mun bi ka a taimaki addinin Allah tare da mu. To sai Yahudu suka yi ƙoƙarin ya za su kashe shi. To Annabi Isa alaihi salam kuma ya samu labarin lalle Yahudawa suna ƙoƙarin kashe shi. Da haka sai ya zo gidansa a lokacin ya zaɓi zaratan mabiya 12 suna tare da shi a gida a zaune. Sai yake cewa da su lalle Yahudawa suna yunkurin kashe, kuma kun san yawan ku bai kai yadda za ku iya kare ku ba. To abin da nake so a cikin ku, wane ne zai iya sadaukar da kansa sadaka fi sabilillah, in roki Allah a sanya kamata a tattare da shi ta yadda in an zo nema na shi a kama shi a kashe, falahul janna, amma zai dace da gidan aljanna. Sai wani saurayi ya daga hannu ya ce gari. Annabi Isa ya sake maimaita, wannan saurayi ya daga hannu. Annabi Isa ya sake maimaitawa har sau nawa, wannan yaron yana cewa ni ne, ni ne, ni ne. Annabi Isa ce abin da yasa na faɗa haka, irin yadda yanzu kuka gaskata na matsayin annabi, kila bayan saurata cikin ku waɗansu sai sun kare ta ba so ɗaya ba har sau 12. Sai an samu wanda sai karya nake abin da na zo da shi, sai an samu wanda aka kafirce wa shari'a da na zo da ita. Sai ƙarshe da Annabi Isa alaihi salam wato ainihin ya roƙi Ubangiji ya sanya kamarsa a jikin wannan saurayi. Ya tashi ya gida. Bayan ya tafi gida, yan ta'addan da aka ɗauko su haya don su zo su kashe Annabi Isa suka zo cikin Yahudawa. Suna shigowa sai suka gamu da wannan yaron a sauran ƙofar gida. Da ka sai suka kamar Annabi Isa alaihi salam. Sai suka kama shi suka kashe, tsammanin su Annabi Isa ne. Annabi Isa kuma yana gida, Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya ɗauke shi.
Ta hanyar da shi ne ya sanya ya ɗauke shi. Ba kuma zai zama abin mamaki a wurin Allah ba in ya ɗauke bawansa daga ƙasa ya tafi da shi sama. Domin ya taɓa faruwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi kowa ya gaskata a daren Isra'i da Mi'raj. An tafi da annabi ba wai sama ta ɗaya ba, har zuwa ƙarshen saman bakwai, sallallahu alaihi wasallam. To dan saboda haka Ubangiji ta Allah ya ɗauke shi. Da ya ɗauke shi, su Yahudawa da suka zo suka kashe wannan mutum wanda ya kama da shi, sai suka gicciye shi a super cross. Sai suka je suna tunkabo suna cewa sun kashe Annabi Isa alaihi salam. To sai wannan ɗalibai na shi sai suka kasu gida uku. Waɗansu suka ce ai ba Annabi Isa ne aka kashe ba. Ai Annabi Isa ya fi ƙarfin a kashe shi. Ai da fatan Allah ne. Ya sauko ne tsawon lokacin da ya kamata ya yi mu'amala da mu, yanzu kuma ya koma ta mafinsa. Na ɗaya, kaga wanda suke da'awar cewa Annabi Isa shine Allah, da kafar alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, wanda suka ce shi Annabi Isa din ba shine Allah. Na uku, waɗanda suka ce Annabi Isa ba shine Allah ba, shi dan Allah ne. Annabi wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne, dama Allah ya turo mana ɗansa ne zuwa lokacin da ya ga dama, yanzu kuma ya ɗauke kayan sa ya tafi da shi. To su ma Allah ya kafirta su, ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalith thalatha. Lalle sun kafirta waɗanda suka ce Annabi Isa wato ko Allah shi ne na uku uku, Annabi Isa Allah ne, kuma Allah ma Allah ne, ko Maryam ma Allah ne. An gane ko? Na uku daga cikin waɗannan mutane su ne wanda suka ce a'a, bal huwa Abdullahi wa rasuluhu rafa'ahu Allah ilayhi. Bawa ne na Allah, manzo ne na Allah, Allah ya ɗauke kayan zuwa gare shi. Wannan ɗalibai na a lokacin wannan kasusuwa uku to guda biyan nan, da wanda suka ce shine Allah, da wanda suka ce shi dan Allah ne, sai suka yaki waɗancan waɗanda suka ce a'a, shi Abdullahi ne wa rasuluhu, suka yaƙe su, suka far musu. An gane ko? To daga lokacin nan addini ya zanto cewa yana gurɓace, dan waɗancan sun fi yawa, waɗannan yan kaɗan ne. Duk cikin mutum 100 na Kirista a wancan lokaci, da wuya ka samu guda 10 wanda suke kan aƙidar wannan kashi na uku. Sun farke wata aƙida ta farko, masu cewa shi ne Allah ko masu cewa shi dan Allah ne. Kaɗan ne wanda suka yi ta Abdullahi wa rasuluhu, tsiraru wanda suka rinka gudu cikin daji ya bukka su kuya dan su rinka ibada su kaɗai. Haka addini ya ci gaba da wanzuwa har ya zuwa lokacin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To cikin su waɗanda suka yi ragowa masu irin wannan suka ce lallai shi ne annabin gaskiya da Annabi Isa ya faɗa mana. Ga shi zuwa dama an ba da bishara cikin Al-Injila, an ba da bishara cikin At-Taura, suka ba da gaskiya da shi. Irin ko waɗanda suka bi wancan karkataccen addinin suka ci gaba da zama a haka, kuma suna ci gaba da rabuwa, suna ci gaba da rabuwa. Zamani na tsawo, Kiristanci na ƙara kasancewa gida-gida, dan saboda alkawarin Allah na cewa fa in tawallaw fa inna ma hum fi shika. In dai sun kauce wa gaskiya, to sai sun kasance cikin saɓani a tsakaninsu da juna, da yaƙar juna, da faɗa da juna, da kisan juna, duk sai sun yi haka. Ka duba duk da irin sabanin da ke tsakanin musulmai na jahilci da son zuciya, amma dai musulmai sun yi ƙoƙari sun gina Central Mosque a Abuja, sun gina National Mosque ɗinsu a Abuja, amma Kirista sun kasa haɗa kansu wajen samar da cocin da aka ba su. Ko ba haka ba ne ba? Saboda kowace dariƙa tana son a ce nata ne, wacce dariƙa tana so a ce nata ne, wacce dariƙa tana son nata ne. Allah ko ya alƙawarin kansu ba zai taɓa haɗuwa ba har ranar tashin kiyama. Ina fata fahimta. To dan haka ne lokacin da Yahudu suke da'awar sun kashe shi, Allah ya ce a ƙarya suke yi, abin da suke cewa sun kashe shi ba daidai ba ne ba. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama, ai wannan ma'tufi ne kan abin da ya wuce baya. Fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihim al-anbiya bighairi haqqin wa qawlihim qulubuna ghulf bal taba Allahu 'alayha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan 'azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha. Duk wannan ma'tufin ne akan fa bima naqdihim, saboda yadda Yahudawa ke saba alkawari, saboda kafircewa su da Allah, saboda kage da suke wa na Maryam, saboda da'awar su cewa sun kashe Annabi Isa. Kaga sun yi da'awar sun kashe Annabi Isa. Inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, haka suka faɗa. Sai Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabu. Kariya suke, ba su kashe shi ba, ba su gice sun yi kurar da shi ba, kamanninsa ne suka samu. Walakin shubbiha lahu, an kamanta musu wani mutum ne da shi, sai suka tsammaci shi ne Annabi Isa, kamar yadda wata ruwaya ta nuna. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina. Ƙarya take, ba su kashe shi ba da yaqini ba. Bal rafa'ahu Allah ilayhi, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima. Lalle Allah madaukakin sarki ya kasance aziz ne, ya kasance hakim. Waɗannan ayoyi sun nuna Allah ya ɗauke shi, rafa'ahu Allah ilayhi. Ko da shi waɗansu masu tawili suna cewa wai ɗaukakawa da ya masa ɗaukakawa ce ta daraja, ba wai ɗaukakawa ce ta ya ɗauke gangan jikin shi zuwa sama ba. To amma tun da yake jahilai ne, ba su san harshen Larabci ba, inda sun hukuntar da girama na Larabci da ba za su faɗi wannan ba, ko ba haka ba? Dan ga ka'idar harshen Larabci, inda ɗaukaka shi na matsayi, da rafa'a din ba sai ta yi da addini da ila ba. Da ya ɗaukaka Annabi Idris matsayi, sai ce mai wa rafa'nahu makanan aliyya, bai ce ba wa rafa'nahu ila. Amma da ke ɗaukakawa da aka Annabi ta ɗaukakawa ce ta gangan jikinsa gaba ɗaya zuwa sama, sai ce bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Bal ɗin nan idrabiyya ne, idrab ne wanda yake ibtali. Da a wata cewa sun kashe shi, Allah ce bal ƙarya suke, ba su kashe shi ba. Da ba su kashe ɗin nan ba, rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ne ya ɗauke shi zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima. Waɗansu suna da awa wa idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika, mutawaffika Allah ya karɓi ransa kenan. Sun manta da cewa at-tawaffi, mutawaffi ɗin nan ismul fa'il ne. Ismul fa'il kuma yana aiki irin abu. Fi'ili mudari'i kuwa yana nuna faruwar abu yanzu da lokaci da zai zo nan gaba. Da haka idan na ce mutawaffika, ba zai yi na da aka ce gaba, sai dai ina nufin za ka ce, wanda kuma da mu yi musu bukan cewa Allah zai karɓi ransa nan gaba idan ya sauko ne. An gane ko? Inni mutawaffika haka yake shi, wa rafi'uka ilayya kuma dai wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawm al-qiyamah thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Da haka hadisai suka zo daga manzon Allah mutawatirai cikin Bukhari, cikin Muslim, cikin Abu Dawud, Tirmidhi da sauran littattafan sunna, waɗanda suke nuna Annabi Isa zai dawo a ƙarshen zamani. Kuma idan ya dawo ɗin nan ga aikin da zai farko, zai karya cross, sannan kuma jizya da ake karɓa daga wurin Yahudu ko Nasara zai soke ta, sai dai ba za a karɓi komai daga wajen su ba, sai dai ko su imani ko a kashe su. Manzo Allah ya sauƙaƙa musu su bayar da jizya ko kuma su bayar da ko su imani ko su bayar da jizya. Amma lokacin Annabi Isa za a soke jizya. Soke wannan da za a yi ba wai ya warware abin da manzo Allah ya gina ba ne. Manzo Allah ya ba da bayanin a karɓi jizya din har zuwa dawowar Annabi Isa. Yayin Annabi Isa ya dawo za a daina karɓa. Kaga hukuncin duk daga manzo Allah ne. Da hadisi sun zo akan wannan. Da siffar jikinsa sun yi bayani, shekarunsa sun yi bayani. Waɗansu hadisan suka ce idan ya sauka zai shekaru 7, waɗansu hadisan suka ce idan ya sauka zai shekaru 40. Ba a karo da juna. Hadisin da yake zai shekara 7 bayan ya sauko, hadisi ne da yake maganar shekarun da zai yi dan bayan ya sauko. Amma hadisin da yake Allah zai kashe shi yana ɗan shekara 40, ma'ana ba wai in ya sauko ba ne zai shekara 40, an ɗauke shi yana ɗan shekara 33. Yanzu kuma idan ya dawo zai shekara nawa? 7. Idan hada ya zama 40. Da hadisin 7 da hadisin 40 ba su ci karo da juna ba. Dukkanin su hadisai ne ingantattu ababen gaskatawa. Hatta siffar ta cewa mutum ne mai gashi, gashin sa har yana sauka a kan kafadunsa. Hatta bayanin siffar ta cewa ba fari ba ne haka, a'a, fari ne mai sarkin jaja jaja. Annabi Isa alaihi salam mutum ne mai faɗin ƙirji, mutum ne mai siffa iri kaza, mai siffa iri kaza, gashin sa kamar yana dan har haɗewa da juna haka. Kyakkyawan mutum ne mai siffar halitta mai kyau. Duk manzo Allah ya bayani. A ina zai sauka idan ya zo? Zai sauka ne a Dimashqa a ƙasar Syria. Hatta masallacin Al-Jami' al-Amawi inda al-Minarat al-Bayda, duk hadisai ba su ƙyale wannan ba, sai suka yi ishara, imma nassan wa imma talmihan. Duk hadisai sun yi bayani akan wannan. Ba a taɓa samun wanda ya ce Annabi Isa ba zai dawo ba cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'ina. Ba wani magabaci na garda ya taɓa faɗa. Wanda suka fara faɗin wannan a duniya su ne a cikin khawarij da mu'tazilawa, masu kafa hujja da hankali su ƙyale nassin Alqur'ani. To wannan aqida ta su ita ce ta biyo tarihi dan haka a cikin waɗansu da suka na addini, waɗansu suka karanta kuma ya kasance ta samu tasirantuwa a cikin mu a nan ƙasar. Yadda aqidar ta shigo mana, ta shigo ne ta hanyar waɗanda ake kira wato al-madrasatul aqlaniyatul haditha, wato masu bincike a zamanance waɗanda suke bayar da kulawa game da abin da hankali ya tabbatar sama da abin da nasi ya tabbatar. Hankalinsu in ya tabbatar da abu, sai su ƙyale nasi, sai su kama hankalinsu. Wanda ko ya assasa wannan kiran shine Jama'ar Dinar Afghani, wanda asalin sa ba Iraniya ne ko kuma kace da Afghanistan ne. To shine ya zo Misra, A wurinsa ne Muhammad Abduhu ya koyi wannan aqida, wanda shi kuma Muhammad Abduhu ya yaɗa ta a ƙasar Misra. A nan gurin ne kuma su al-Imam al-Maraghi mai littafin tafsir al-Maraghi suka ɗauka. A Shaltut Mahmud, ɗaya daga cikin shugabannin Jami'atul Azhar, su ma a wurin suka ɗauki wannan aqida. To kuma sai ya kasance akwai musayar ilimi tsakanin mu nan mu Najeriya ta Arewa da mutanen Misra da mutanen Sudan, wanda da duk waɗanda suka yi karatu a jami'o'in ƙasashen waje inda harshen Larabci suka karanta, imma wanda ya je Sudan ne ko kuma wanda ya je Egypt. To ta hanyar su ne wannan aqida ta shigo mana nan gurin. An gane ko? To da haka ita ta fara zuwa kafin ya kasance mun samu alaka da gabas, ina cikin ƙasashen Gulf ɗin nan, Saudiya, Kuwait da sauransu, wanda daga nan gurin kuma littattafan hadisi suka rinka shigo mana, littattafan tafsiri suka rinka shigo mana, littattafan aqida suka rinka shigo mana. Kafin lokacin waɗancan littattafai na ash'ariyya sun zo sun cika mana nan gurin, littattafai na mu'tazilawa sun zo sun cika mana nan, littattafai na nahwu da sarfu da balaga sun zo sun cika mana nan gurin. Sai aka ɗauki wancan aqida a wurin waɗancan. Da haka zai da mutum ya zo na wannan magana sai a ɗauka kamar wancan ce ta daɗe, bayan ko wannan ɗin ita ce da gaskiya dai ita ce nasi ke taimaka. Da haka dai ya jama'a, aqida wacce take gangariya da ake son musulmi ya kudurce ya sadu da ubangijinsa da ita, Allah madaukakin sarki ya ɗauke annabi ya dan tsamar da shi daga sharrin Yahudawa. Zai dawo da shi a ƙarshen zamani kamar yadda manzon Allah bayar da labari. Hadisi cikin Bukhari, Muslim, ba ka da ikon da zaka rusa hadisi. Hadisai mutawatirai ba ka da ikon rusa su. An gane ko? To dan saboda haka wajibi ne musulmi ya gaskata. Ubangiji ta'ala ya ba da bayani, manzon Allah ya ba da bayani, kai musulmi ba ka da wani kwane-kwane da zaka yi illa ka gaskata. Amma waɗansu mutane da aka san su da kima, aka san su da daraja, aka san su da falala, in sun tafi akan irin wannan aqida, to sai a yi musu uzuri, a roƙa musu gafara, sai a lura da rinjayen ayyukansu na alheri, a kwatanta da kuskuren su ɗaya, biyu ko uku, sai rinjayen ayyukansu na alheri yayi daidai su. Amma waɗansu waɗanda aka san dama suna cikin ahlul ahwa, ƴan son zuciya, wanda suka riƙe irin wannan aqida, babu laifi a yi musu raddi da kakkausan murya. An gane ko? Duk manyan malamai sun riga sun gama, duk ba da tafin tafsiri da ahlus sunna da zai taimake ka. Misali, Ibn Kathir ya tafi kan annabi zai dawo, Ibn Jarir Tabari ya tafi haka, Imam al-Baghawi ya tafi haka, Suyuti ya tafi haka, waye ba wani littafi da zaka samu sai littafin yan biɗa. Sai littafin yan biɗa su ne kawai wanda za su zo su rushe maka wannan. Al-Imam Zahabi ba da ya zo cikin littafin Tajrid Asma'is Sahaba, sahabi na farko da ya fara ambato sai ya ambata annabi Isa ne. Yace sahabiyyun wa nabiyyun, ya ce sahabi ne kuma annabi ne. Yace annabi ne tun daga cikin manzancinsa ya tabbata, yana cikin ulul azmi min ar-rusul, yana cikin zarata zababbo cikin bayin Allah. Sannan kuma sahabi ne tunda ya yi imani da annabi, kuma ya tafi da annabi a daren Isra'i, kuma zai sauko ya mutu kan imani. Da ba ta sahabi da aka ce sahabi ne kuma annabi ne. Shi yasa ma waɗansu malamai idan suna wasa ƙwaƙwalwa sai su ce a cikin duk sahabban annabi waye fi falala? Idan baka nutsu ba da kyau sai ka ce Abubakar, sai ayya kai kamar annabi Isa alaihi salam. Ba ka ba ne da annabi Isa da sunna Abubakar wai ko ne ai ko haka ba kai. Ina fatan kun fahimta. To da haka wannan shine abin da ka'ida ta ilimi ta bincike na ilimi ta tabbatar. Amma ka'ida ta kafa hujja da hankali ita kuma ta tabbatar da kishiyar haka. Wannan shine abin da muka yi isharar zuwa gare shi. Allah ya da mu zuwa ga zance wanda yake shine daidai. Sai Allah ya hal yanzuruna illa sa'ata. Hal yanzuruna, su kafirai babu abin da suke zaman jira illa sa'ata, sai tashin kiyama kadai, an ta ce ta zo musu ba ta ba zato ba tsammani, wa hum la yashurun, ba tare da sun sani ba. Ma'ana kafirai suna zaman tashin kiyama ne kawai. Sai Allah ya
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'd. Al-akhilla, dukkan waɗansu makaunata juna, yawma idhin, a ranar tashin kiyama, ba'dhum li ba'd adu, sashi zai zama abokin adawa ga sashi, ɓangaren zai zanto abokin adawa ga ɓangare, illa muttaqin, sai kawai waɗanda suka haɗu kan bin Allah, kan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine taron da baya wargajewa, shine al'umma da ba ta rarrabewa. Irin yadda a duniya muka ci nasara mu haɗu akan biyayya ga Allah, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da bambancin yaran mu, tare da bambancin launin fatan mu.
A nan masallaci za ka samu Bahaushe, ka samu Kanuri, ka samu Babur, ka samu Bafulatani, ka samu yaruka daban-daban. Duk mun haɗu kan bin Allah ko muka gina ka'idar bisa ga wannan, to irin wannan taron shine mai ɗorewa har ranar tashin kiyama. Amma duk wanda zai haɗu da wani ɗan kabilar su ɗaya, to ƴan kabilanci ne, ko kuma dan jam'iyyar siyasa su ɗaya, ko dan local government ɗin su ɗaya, ko dan ƙasar su ɗaya, ko dan sana'ar su iri ɗaya, ba dan addini ya haɗa su ba, haka kawai dan kabilanci, to irin wannan taron shine za su wargaje ranar tashin kiyama. Yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'wakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Sashi zai kafirta sashi, sashi zai la'anci sashi, ɓangare zai la'anci ɓangare a ranar tashin kiyama. Kuma a ce ƙarshe makoma ku duka ba da ita ce wuta, dukkan wanda suka haɗu kan abin da ba Allah ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zana mutum bakwai da za a yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Mutum na farko imamun adil, dukkan shugaban da ya kwatanta adalci, ya tsare dukiyar jama'a da ke hannunsa, ya tsare amana, shi bai yi sata ba ko bai yi zai ɗora wani mutum ya sata ba, kuma in ya ɗora wani mukami ya sata, ba wai kawai zai ce ya cire shi ba ne irin yadda ake a Najeriya, ko a ce an cire shi daga Ministry of Work a mai da shi information irin yadda ake a Najeriya. A'a, za a cire shi sannan a ƙwace dukkan kadarorin su sai ya biya, sannan a yi masa horo wanda ya dace, in ma a daure shi, in ma a yi masa bulala ta'aziri irin wanda zai hana faruwar irin wannan nan. To duk shugaban da wannan shugaba mai adalci kenan. Wallahi duk gwamnan da yake son haɗuwa da Allah ranar tashin kiyama zai bincika cikin kwamishinoninsa waye ke yin daidai, waye bayan daidai. Duk kwamishinan da yake son haɗuwa da Allah ranar tashin kiyama zai duba cikin daraktocinsa waye ke yin daidai, waye bayan daidai. Duk sarki zai duba hakimansa. Duk shugaban karamar hukuma zai duba head of department na dukkan karamar hukumarsa, waye dukkan wani HOD da yake ba daidai ba ya gyara masa zama. Shi ne sai a gaba da Allah ranar tashin kiyama. Imamul adil, kana ƙarƙashin inuwar Allah ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Na biyu shafun na shafi ibadatu rabbihi, saurayi da ya tashi kan bin Allah, kaga ya fara da wuri kenan. Gashi na cikin kuruciya shekaru 15, 16, 17, amma da shi ake kiyamun laili, da shi ake karatu, da shi ake wa'azi, da shi ake lacca, da shi ne mai da'a ga iyaye, shi ne mai zikiri, karatun Qur'ani, Allah, istighfari, duk ayyuka na asiri, azumin farilla, nafila, duk yana yi. Shafun na shafi ibadatu rabbihi, shi ma yana cikin inuwa, ƙarƙashin inuwar da babu ita wa inuwa a ranar tashin kiyama da ita. Rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mutumin da yake zuciyarsa tana rataye da masallaci, idan an gama sallah Allah Allah yake wani lokacin ya sake dawowa, idan ya tashi da karatu fata yake kuma wata munasaba ta alheri ta sake dawo da shi. Daga nan gurin sai rajulani tahabba billah, dukkan mutum biyun da suka so juna dan Allah, ba dan kabilar kuɗi ba, ba dan jam'iyyar kuɗi ba, ba dan ƙungiyar kuɗi ba. Kila shi Kanuri ne, kai dan Shu'arab ne, kila shi Bahaushe ne, kai dan Kanuri ne, kila kai dan Kanuri ne, shi ba Fulatani ne, amma kuna son juna dan Allah. Kana san shi dan yana son Allah, yana son manzon Allah, ba wai kawai dan kabilar ba. Dan kabilanci shirme ne, manzon Allah ce tabuha fa innaha mujtila. Bayan shirme ne na sa mutum ya asara gaban Allah ran tashin kiyama, kuma a duniya ba duk masu kabilanci ba sa ci gaba. Shi yasa duk ƙasashen da suka ci gaba, America ta zama America ne bayan ta rushe kabilanci. Amma inda za su sa kabilanci sai turawa kaɗai ba za su ci nasara irin yadda su ba. Amma yau ka tashi ka je America a matsayin ka na wani kwararren dakta a kowane irin fanni na likitanci ka karanta, in dai kwararre a yau ɗin nan sai a baka nationality, ba sai a ce ko ina ba. Ka je Ingila sai a baka. Nawa ne mutanen mu suka je can suka yi karatu aka hana su dawowa? To amma a nan gida jihar ka ce, garin ka ne, mahaifar ka ce, amma sai kai karatu ka dawo, dan wani kwamishina kila ba kabilar ba ba zai baka wannan matsayin ba. Ko dan wani darakta shugaban asibiti ba kabilar ba ba zai baka wannan matsayin ba. Wai shi kenan sai ba dan kabilar sa ba ne ba, dan kabilar nasa ko bai iya ba, dole ne bai iya ba, sai yaya? Wallahi ya kamata mu ji tsoron Allah, sai mu zama ki da kuma mu zama ƴan kauye da ilimin mu, mu zama ki da dawa. Kauyanci ne ko wannan kabilanci da kauyanci dukkan mizanin su dai ko da arab ko kabilanci, kauyanci ba ba inda da koda da a sarfin Hausa ina bin mizanin kalmar ne. Saboda haka sai mu kiyaye, ba a kabilanci, ana haɗuwa ne dan Allah, ana haɗuwa akan tafarkin Allah. Dukkan wanda yake wa Allah da'a kai ya riga ya gama, shine naka. Dukkan wanda ya kangare masa, ko da ciki ɗaya kuka fito da shi ba naka ba ne ba, ko ciki ɗaya. Annabi ce da Fatima, ke wani sashi ne na jikina, amma ya ce in kika yi kaza sai na miki kaza. Ko da Fatima za ta sata sai na yanke mata hannu. Ina ma an cewa shi khatamun nabi ne wa imamul mursalina, ina ma an cewa huwa bad'atun minha wa hiya bad'atun minhu, amma da haka ya ce zai yanke mata hannu. Ba maganar kabilanci cikin addini.
Da aka ce al-akhillau, dukkan waɗansu masu alaka da juna, a haɗu a yi kuskus, a je a yi miti, a je muna haɗu da juna, muna tare. Yawma idin, a ranar tashin kiyama, ba'duhum li ba'din adu, sashi zai zama abokan adawa ga sashi, illa muttaqina, sai masu takawa. Sai Allah ya ce ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma, ya ku bayina, la khawfun alaikum al-yawma, a yau kan babu tsoro tattare da ku, wala antum tahzanun, ko ba za ku baki ciki ba. Dukkan wanda suka je kiyama da takawa, dukkan wanda suka je takawa a da kiyama suna waliyan Allah. Walaya ta Ubangiji kuma wilaya ta Ubangiji ana samun ta da imani da takawa. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahum al-bushra fil hayati ad-dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimati Allah dhalika huwa al-fawz al-azim. Waliyan Allah babu tsoro tattare da su ko ba za su yi bakin ciki ba a ranar tashin kiyama. So wace waliyan Allah? Kar ka ce wani mutum ne a gari kaza sai shi. A'a, allazina amanu su ne waɗanda suka yi imani. Kaga allazina ismul mawsul ne wanda siga ce daga cikin siyagul umum. Ba yanda za a ce sai suwa da suwa ne. Dukkan wanda siffanta da imani, dukkan wanda siffanta da takawa, a da ne, a yanzu ne, a yau ne, a nan garin ne, a wani gari ne, mace ne, namiji ne, ya zama waliyin Allah. Mummune gaba ɗayan su waliyan Allah ne. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allah azizun. Alladhina amanu wa kanu
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Allazina amanu su ne waɗanda suka yi imani bi ayatina, da ayoyin wa kanu muslimina, kuma suka kasance sun mika wuya. Al-istislam kenan, sun yi saranda sai abin da Allah ya ce, ba wai me zukatan su ke so ba, me mahalicin su ke so su yi. Za a ce da su udkhulul jannata, ku shiga gidan aljanna mana, antum wa azwajukum, ku da azwajukum, wato masu siffa irin ta ku, da masu halayya irin ta ku. A yanzu a nan gurin Ubangiji ya azurta mu da imani da takawa, muna fatan kuma Allah ya karɓi rayuwar mu muna da imani da takawa, ko ba haka ba? Muna fatan Allah ya karɓi rayuwar mu muna da imani da aiki na gari, gwargwadon abin da muke kwatantawa, mu ƙara himma, mu ƙara himma. To a wani zamani an samu haka, a wani zamani an samu haka. To da aka ce antum, ku ne yanzu da ake wa magana, wa azwajukum, da ire-iren ku wanda ba zamani kuka yi su ba, sun rigaye ku ko kun rigaye su, za su zo nan gaba. Tuhbaruna, dukkan ku za a faranta muku rai a cikin aljanna, domin shine an tahbir kan faranta wa mutum rai ko karamta shi ko girmama shi. Kafin mu nisa, ina so ku fahimci cewa a cikin maganganun da muka yi na baya da dangane da zuwan Annabi Isa alaihi salam, da abin da muka faɗa, idan an kwatanta da abin da waɗansu malamai da muke kimantawa suka faɗa, ya sha bamban da juna, ko ba haka ba? Na taɓa faɗin wannan shekara 2 ko 3 ta tafsiri ta wuce, sai waɗansu suka rubuta takarda: a to ya zaka ce dangane da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce kaza, ya zaka ce dangane da wani, ya zaka ce dangane da wani? To a nan gurin ne ya kamata in wayar mana da kai mu gane kullum akwai bambanci tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a. Da'awar sunna, kana tare da malamin ka 100% cikin duk abin da ya faɗa da daidai. Inda ya kuskure, ba ka tare da shi akan kuskurensa, amma wannan ba hujja ce na ka zage shi kuma bisa kuskuren ba, sai ka roƙa masa gafara, amma sai ka bi abin da yake daidai, sai ka ƙyale masa kuskurensa. Amma da'awa ta bid'a kuwa, duk abin da malamin ka ya faɗa kana tare da shi. In ya faɗi gaskiya kana tare da shi, in ya faɗi ƙarya kana tare da shi. Wa man ana illa min guzayyata in ga wani gawaitu wa in tarfil guzayyatu arshidi. Wato irin yadda wani balaraban kawai ke cewa ni kam ai ina tare da guzayyatu, in ta yi daidai ma muna tare, in ta yi barna ma muna tare. Ban sani ko. La yasaluna akahum hina yajibuhum bin naibati ala ma qala burhana. In dan uwansa ya kururu da yaki a zo a tafi, ba sa cewa yaya kana da gaskiya baka da gaskiya, in dai dan uwansu ne za su kawai. Bayan an je an yi rigimar a tambaya daga baya, ya zama shi mai kenan. Ma'ana bayan malamin ka ya fita, abin da malamin ka ya faɗa ya zama daidai, malamin ka kuma ba wahayi yake masa ba, zai iya daidai, zai iya kuskure. Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, ya ce ma minna illa raddun wa mardudun alayhi. Cikin mu ba wani daga cikin mu face sai ya taɓa yin raddi ko an taɓa masa raddi. Sai ya nuna kabarin manzo Allah ce illa sahiba hadha kabar, sai ma abocin wannan kabarin ne kawai ba za a yi masa raddi ba. Shi ne wanda yake ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa.
Shi ne wanda kai tsaye Allah ce wa innaka la tulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Banda shi kowa san masa kai ya yi daidai ya iya kuskure. Da haka kenan dan mun saba fatawar marigayi a cikin gaban Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya haska kabarinsa, wannan ba shi ke nuna mun yi rashin kunya gare shi ko mun yi rashin mutunci gare shi ba. Tun yana da rai sau nawa a wajen tafsiri ɗaliban su ke tsare shi wuri kaza mu yadda ba. Ko yau kaga hasken musulunci sai ka ji wannan ɗaliban su ce mu yadda ba a wurare da dama ya fi su gaskiya, sai cikin gari kuma su suke da gaskiya, sun fi shi gaskiya, amma 99 ya fi su gaskiya, su ce ba mu yadda ba, a ja ya ja ya wuce, babu Allah babu ruwan shi. Da'awar sunna kenan, su sauran haka suke. Kai masa musu ai kai zuwa karatu. Ya faɗa abin da yake kuskure ne irin na ɗan adam, tunda ba ɗan adam ɗin da ya saka goma kowa zarafi. To sai ka roƙa masa gafara Allah shi ya masa, ka nemi fahimtar da shi in yana da rai, in bayan ya rasu ka roƙa masa gafara Allah shi ya masa. Wannan baya sa ka rushe ayyukansa na alheri ko ka ce za ka masa mummunan magana. An gane ku? To tunda mun riga mun fahimci wannan sai mu sake dawowa. Za a ce da yan aljanna ku dukulul jannata, ku shiga aljanna antum wa azwajukum tuhbarun, ku da ire-iren ku waɗanda suke masu siffa ta aiki irin naku, tuhbarun za a faranta muku ne. Sai Allah ce.